Assalamu alaikum masoyana maza da mata, sunana Ado Isa Gwanja kamar yadda kuka sani. A ‘yan uwana wayanda wannan al'amari ya faru da su, zan yi amfani da wannan dama in miƙa ta'aziyya ta wa ‘yan uwa da abokan arziki arewawa da kuma ainihin masu ruwa da tsaki a cikin wannan issue ɗin da ya faru na Edo. Ina mai fatan Ubangiji Allah ya sa yadda wannan al'amari ya faru, Allah ya sa haka shine alkhairin, kuma yadda suka tafi shahidai muna taya su da murna sun tafi shahidai. Yan uwa, sai dai a yi kukan kewa. Sannan zan yi amfani da wannan dama in yi kira wa manya-manyan jami'an gwamnatinmu na arewa wajen cikin ladabi, cikin girmamawa. Ya kamata mu san da gwamnati, ya kamata mu san da iko, ya kamata mu san da isa, ya kamata mu san cewa lallai ƙuri'ar da muke ɗauka muna baku mu ringa ganin amfaninta, ba sai irin waɗannan abubuwan sun taso ba. Ko da babu irin waɗannan abubuwan, ya kamata mu ringa ganin amfanin ƙuri'ar da muke bayarwa, saboda mu ma halittattu ne wanda Allah ya halitta. Kuma shi ɗan kudancin Najeriya, komai haukansa, komai gangancinsa, ya san cewa shi ma halittarsa aka yi, tunda ba a canza mai kama daga mu ba. Irin mu ɗaya, kamar mu ɗaya, kawai harshe ne ya bambanta. Wannan kuma dama Allah yakan yin gari, yakan zama shi ɗaya, kuma ka ji an ce gari banban. To abin da nake so na yi amfani da shi a nan gurin na yi wannan maganar a kan shi ba wani abu ba ne. Wayannan mutanen da aka kashe mana a Edo, ya kamata 'yan arewa su san musulmai fa aka kashe, kuma masu azumi a baki. Kuma ko da aka ce an kashe su, an gansu da bindigu, an gansu da waye, da 'yan bijilanti. Dan bijilanti ai ya san bindigan mafarauci, ba sai an koya masa mecece bindigan mafarauci ba, tunda ba AK-47 ya gani ba. Kuma mai farauta an san shi da kare, sun gansu da karnuka. Ƙona su fa aka yi. Duk rashin imanin Bahaushe ya taɓa wa ɗan kudu haka? Shin a'a, matsalar mu kawai muna kallon gabas mai sallah ne? A'a, matsalar mu kawai muna amsa kalmar la ilaha illallah ne? A'a, matsalar mu kawai mun zo masu harshen Hausa ne? Ko kuma a'a, aikin mu kawai mu haifa ne mu ba ku ƙuri'a, mun bayar, idan kun tafi kan kujerunku sai a juya ita kashe in babu abin da zai faru, alhalin cewa kun fi kowa sanin cewa waɗannan abubuwan da suke faruwa a iya arewa kawai suke faruwa, ba su taɓa faruwa a kudu ba. Ko a kudu suka faru, za ka ga da ɗan arewa suka faru. Shin ɗan arewa ba ɗan Najeriya ba ne? In ɗan Najeriya ne, a gaya mana. In kuma ba ɗan Najeriya ba ne, a zo a karɓi citizenship ɗinmu, a canza mana guraren zama gabaki ɗaya, sai mu tashi daga wannan Najeriya sai mu koma wani waje inda aka keɓance aka ce wannan shine namu. Idan kuskuren mu mun shigo musu ƙasar su ne, a gaya mana, a'a, yau wannan kun shigo, kuna shigo musu ƙasar su ne, sai mu tattara namu ya namu, sai mu koma ƙasar da take ita ce tamu. Dan Allah dan Annabi, manyan mahukuntan Najeriya waɗanda suke 'yan arewa, waɗanda idan irin haka ta faru da ɗan kudu guda ɗaya suke zuwa a yi ta ba da haƙuri, a tafi musu jaje, a tafi musu kaza, lallai su gaya wa waɗannan kudawan wannan karan ya kamata mu san cewa abin da ake musu mu ma ana mana, ba kawai su zo ba ne. Lallai waɗanda waɗannan abin ya faru da su, su ma sai an biya su diyya ta ahalin da aka taɓa musu, sai an zo an musu jaje, sai an kama waɗanda suka yi wannan abin an musu hukunci, saboda su ma 'yan Najeriya ne. Idan kuma kawai iya mu aka mayar bora, waɗanda ba 'yan ƙasa ba, ko kuma waɗanda ba su da kima, waɗanda ba su da mutunci, waɗanda kawai iya amfaninsu kawai su haifa, su ba da ƙuri'a, a hau a kashe su, kawai a fito a gaya mana. Amma wannan abin, wallahi summa tallahi, na rantsi da Allah ba zai haifar da ɗa mai ido ba. To kowane addini ne da kai ka san addinin musulunci addinin zaman lafiya ne. Dan billahi allazi la ilaha illa huwa, da addinin musulunci bai san zaman lafiya, yadda musulmai suke da yawa, da ba wani arne da zai kuma hutawa.